أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والختم المحمدي المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني الحسني الفاطمي رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائه وخليفته على الإطلاق بلا شك ولا نزاع ولا شقاق، مولانا شيخ الإسلام وقدوة الأنام وسعادة الأنام وقوت الأرواح والأجسام أبي إسحاق مولانا الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله السنغالي الكولخي رضي الله تعالى عنه وعن جميع من يقول ربي الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تؤمنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم يا ‘yan uwa musulmai muminai masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ko kuma wannan kanat ko wannan kafar yada labarai mai albarka mai suna Alfaida. Kamar yadda ya cancanta ga duk mutumin da zai fara wani lamari na addini ya shafi mutane su saurare shi ko yake tare da su, ya yi musu sallama. Da haka ina sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni tarihi na ba mai tsawo ba ne. An haife ni a garin Suru. A wancan lokacin yana haɗe da Kebbi State, Neja da Zamfara, bi ma'ana jihar Sokoto a wancan lokaci, a yanzu jihar Kebbi. Banda takarda rubutacciya a wancan lokaci ta rubuci cewa saboda ni an haife rana kaza, watan kaza, na san da an haife ni ranar Asabar kamar yadda nake ji ana faɗa, amma ban da tarihin shekaru. Alhamdulillahi, mahaifina babbar bari ne saboda mahaifinsa ya zo daga wajen Kukawa ya zauna a Argungu. A Argungu aka haifi mahaifina, zama ya kawo shi a nan wani ƙauye da ake kira Gafadi, a nan dai cikin ƙaramar hukumar Suru yanzu. Amma mahaifiyata ita 'yar Suru ce da a wannan lokacin da yake ni ne ɗansu na farko. A ka'ida a wancan lokaci mace takan haifu ne a gidan iyayenta in haifuwa farko ne. To sai aka haife ni a garin Suru, alhamdulillahi. Na fara karatu a wannan ƙauyen na Suru. Na karanci Alƙur'ani a wajen wani malami nawa mai suna Malam Abdullahi. Duk da na manta ban faɗi sunan mahaifina, sunan mahaifina Abdullahi, sunan mahaifiyata Fatima. Shi ma malamin da ya karantar da ni Alƙur'ani sunansa Malam Abdullahi, Allah ya ƙara musu rahama su duka. A Ƙanan mahaifina wanda yake bin sa sunansa ana kiran Sa'id, da wannan suna ake kira na a wannan lokaci. To alhamdulillahi, irin fita da ake zuwa na neman abin masarufi bayan na yi sauka Alkur'ani, wanda ka'ida ce a wannan lokacin kowane ɗa dole ya karatun Alkur'ani ya sauka. To daga saukar ne iyayen za su dinga shigar da shi a cikin ayyukan yau da kullum. Mun zo wajen Yawuri, muna komawa muka yi haɗarin mota ya rasu, wanda ƙanansa wanda yake bin sa sunansa Malam Harun, shine kai ni makaranta. To sai na dawo hannunsa. Wannan shine ka'ida, idan kana da iyaye a wani lokacin aka ce kana da mahaifinka shine babba a gida, kowane iri ne dai inda yana da dangi yan uwa maza, to kafin a samu ɗan da ya haifa ya zauna hannunsa sai dukkan yan uwansa sun samu mazan. In ka haifi na farko, wanda yake bin sa da sunansa za a kira ka. In ka haifi na biyu ma, wanda yake bin wannan shi zai ɗauka. Haka dai sai in ya zamanto dukkan danginka, sannan ka haifi ɗan da zai zauna a hannunka. To wannan da yake shi yake bin mahaifina ya rasu, to wanda yake bin sa sai ya ɗauke ni nake hannunsa har na kai lokacin aure. Shi ya min aure, muna tare da shi a wannan lokacin. Malaman da ne karatu a gurinsu na littafai suna da yawa, amma shi ne farko. Na karanta ƙawa'idi a hannunsa, na karanta ahadari a hannunsa. Daga nan malamai suna zuwa gidanmu saboda shi almajiri ne. Duk malaman suka zo a ƙauyenmu nan suke zama, a gidansa ake sauka. To duk malamin da ya zo zan sa karatu a gurinsa. A wani malami na sa Izziya a Ishmawi a hannun wannan malamin, ina karanta Ishmawi da zuhudu a hannun wannan malamin. Da malami ya tafi, duk wani malami ya zo sai in ci gaba, har na zo na sa Izziya a hannun wani malami da risala a wani mutumin nan jiha wajen Kwantagoran nan, ana kiran sunan garin Odogo, Odogo, Malam Umar, wani Bafulatani ne, yakan shiga ƙauyuka na ɗan neman dai irin yadda malamai suke abin nan. A wurin sama na koyi hisabi, ilmul hisab. Na ci gaba da karanta risala da Izziya, ba na sauke kawa'idi da ahadari da Ishimawi, ina karanta da zuhudu, sai ina karanta Izziya a risala da Badamasi, har da wani nau'i na risala. Da yake in su malaman suka tafi a wajen shi wannan baban nawa Malam Haruna, nakan ci gaba da karatu a gurinsa. Alhamdulillahi, har ya kai na koma gida gaba ɗaya dai can Surun da zama. Akwai malami na Malam Salih, mutumin Zamfara ne wajen Gumi, yakan je. To sai ina zuwa ina karatu a wurinsa. A wurinsa na kammala risala da askari. Tunani ya zo min cewa ya kamata ma in je makaranta. Na tashi na je Sokoto, na zauna gidan Malam Muhammadu na Malam Babi, ina karanta risala, ina karanta askari. A nan na ci gaba da karatun ashariya. Na kammala ashariya, ishiriniya kai, na kammala ishiriniya, na sa Wutiriya, na kammala askari, na sa Misbahu Salik a gurin, zuwa a karabu har zuwa Mukhtasar Khalil. A nan kuma na karanci ainihin mukama. Alhamdulillah rabbil alamin. Don na karanta Ajurumiya a hannun sauran 'yan makaranta malaman bita, ba a can babbar makarantar ba. Na kammala nasa Tufa Total Irab a dai duk a hannun malaman bita. Alhamdulillahi, har Allah ya kawo lokaci na zo garin Sulaija. Kamar da ke gama yan uwa ɗazun nan, ban san abin zai zagayo har ya dawo cikin wannan maganar ba.
Da na sauka Suleja, alhamdulillahi, akwai Alhaji Alitajiri, akwai Malam Tanko da mahaifin wannan yaron Alhaji Hussaini Ashara. Ina ta bincike wani malami zan je in sa karatu a gurinsa. Alhamdulillah, sai na samu wani malami mai sai da littafai. Na tambaye shi wace makaranta ce ake karatun ilimi a nan gari. Sai ya tambaye ni wani littafi kake karantawa. Ya ce to dai ina so in maimaita muƙama, kuma ina karatun mutasar, amma ina so in shigar da sani a wajen malamin da na samu. Ya ce farkon kalma suke cewa kullum hasan ghallun, dukkan abu mai arha to tsada ne. Wannan magana ta kai wajen kusan shashi 300 a cikin risa a cikin mukama. Sai ce ai kada ka kai ni wani wuri, mu tsaya gurin ka kawai ya isa. Ya ce a'a. Shine sai ya kai ni gidan limamin Juma'a na Suleja, Malam Isa Toto, Allah ya kara masa yarda, Allah ya gafarta masa. Sai suna cin abinci, suka kammala, ya tambaye ni, na ce masa ai ga inda nake, amma daga Sokoto nake yanzu. Sai ambata min wasu gidaje a Sokoto, na riga na san su. Ya ce ai ni ma a makaranta Sokoto ne makaranta, amma a Giginya. Ya ce alhamdulillah, karatu dai irin wannan na Islamiyya, ba irin namu na zaure ba. To sai ya sa muka shaƙu da shi limami ɗin. A nan makarantar sai na ce masa ga littafin nake so in karanta. Ya ce gaskiya ba zai iya karantar da mukama ba saboda ba a karatu irin da wannan littafin a nan. Ba zai karantar da motasar ba saboda wannan shekarar ce mahaifinsa ya rasu aka ba shi limanci. Kuma a ka'ida na al'adar da ake yi a nan Suleja, duk wanda aka sa shi liman to akwai karatun da yake yi na wata 3 tun daga Rajab, Sha'aban har zuwa ƙarshen Ramadan, karatun ashafa. To bai taɓa yi ba, bane ne zai fara. Saboda ka tunaninsa da hankalinsa don nazarinta ya koma akan waɗannan. Da akwai karatun ashafa da ishiriniya da wani littafi da suke karantawa a nan Suleja a tarihi, a karatu ne kamar na fada. In za a fara karatun sai sarki ya zo, ya aka yi rabin ashafa ɗin sarkin zai zo a yi addu'a, yan ka ƙarasa kuma zai zo a yi addu'a. Haka ake gudanar da wannan lokacin. Ya ce saboda haka bana zai fara, hankalin shi na kan wannan karatu da shuhabi, ashafa, ishiriniya, shuhabi, waɗanda da tafai. Saboda haka na ce to akramakallah, abin da nake nema a gurinka, ka yadda mun duk littafin da ka san zaka karantar in zo in karanta shi, saboda ni ba na so in zauna gurin daban da malami. Ce za ka karanta risala? Na ce eh zan yi. Za ka yi ishiriniya? Na ce zan yi. Ce to waɗannan ka zo da su. Zan zo da ishiriniya mu yi karatu a makaranta da risala. In na koma can gida akwai masu karatun askari, akwai masu karatun misbahu, akwai masu karatun tufa hukami, har da masu karanta motasar ɗin. Amma a makaranta ni ina karanta ishiriniya a ɓangaren luga kenan, a ɓangaren fiqh ina karanta risala. To wannan dai shine abin da muke a kai. Har wani mai littafi yake faɗa a cikin littafinsa, wani abu ya zo ya faru mai ban mamaki. Wani abokina ina ba da sallah wani masallaci, sai ya daina bi na sallah. Da na tambaye shi masa nasiha, ce ai shi ba malami ba ne, tun da ya san cewa an ce ina shan rubutu, ina karanta salatul fatihi, ina laya, da haka shi ba zai bi mutum da yake rubutun sha yake karanta salatul fatihi yake laya sallah ba. Lokacin izala tana da ƙarfi sosai. Yi masa bayani, ya ce shi ba wani bayanin da zan ingantar da shi, akwai malamin da ake turo musu daga Kaduna, yana zuwa ya nemi musu wa'azi, in je yi maƙabala da shi. Idan ne maƙabala da shi to shi zai zama alƙalin kansa. Sai na rubuta takarda na bashi cewa ka je ka kai ma malamin, zan zo yi tambaya akan waɗannan abubuwan, sai in zo mai muƙabala ka ji ina za mu kwana. Ya je ya kai, lokacin wannan ba masallaci bane, an zagaya ne suke taruwa kowane lokaci. Aka yi ruwan sama, ba a samu zama ba a wannan safiya, a wannan yammaci. Wan safe ke dama suna zama tsakanin magariba da isha'i ne. Sai na ji Aka yi makabala mai tsawon gaske tun daga ƙarfe magariba ɗin har zuwa ƙarfe 10 dare ba a yi sallar isha'i ba. Alhamdulillah, Allah ya bani nasara a wajen wannan makabalar, saboda shi wannan mutumin da ya nemi a yi wannan makabalar yana zaune a gurin. Me ya kawo? Ni ba ɗariƙa nake karantawa ba a lokacin. Me ya kawo? Yadda mai littafi yake faɗa cewa haridin iza ma sima hasfan jahahu, haridin iza ma sima hasfan jahahu wa iza yusamu ilahahu lam yahradi. Wannan cewa mutum yana harzuka ya kumbura ya fushi idan ana ƙoƙarin a shafe martabarsa, amma an za ta taɓa ubangijinsa hankalinsa ba zai tashi ba. Wannan shi ya kai maka je aka yi wannan makabalan, Allah ya ban nasara. A lokacin himmar Shehu tana tare da ni kafin in shigo hannun Shehu. Alhamdulillahi, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Akwai babbar magana ba ta faɗuwa a cikin irin wannan kafan labarai.
Na'am, akramakallah.
Ba ta faɗuwa.
A baya kun ce ba ku haddade lokacin da aka Haife ku.
haife. Haka ne.
Kamar yanzu za a iya kintata mana shekara nawa aka yi a duniya?
In zan iya kiyastawa, na san dai da shekara 17 na yi aure. Shekara 17 ɗin nan, a irin wani lokacin haka ake wa kowane saurayi aure a wajenmu, sai in gida ya zama ba da ƙarfi, yaro zai iya tsallaka wannan. To kuma ni ina da akwai 'yar gata da nake da ita, ni ne babban ɗan da aka haifa a gidan gabaki ɗaya, tun da mahaifina shine shugaban dukkan 'yan uwansa, sai ana so a yi min gata. Tsakanin 15, 16 zuwa 17 ina tsammanin waɗannan lokacin. Amma wannan shekarar ce aka kashe Murtala, saboda na dawo daga angwanci za mu shigo Yawuri, aka hana mu shiga, aka ce an kashe Murtala, saboda haka ba shiga gari. Duk motoci suka yi fakin a bayan gari, bayan gawan kenan ko. To a wannan lokacin da ina tsammani tsakanin 16 da 17 a waɗannan, in muka kiyasta ko mu ɗauke shi hairul umuri a wasu ha, tsakanin 15 da 17, mu ɗauki 16.
Na'am, Na'am, akramakallah.
Eh. Alhamdulillah, a wannan lokacin ne wani bawan Allah, Alhaji Muhammadu Dan Almajiri, Allah ya kara masa rahama, ya ban shawara ce na samu labari cewa ka yi mana wani yaƙi, ya kamata ce ka karɓi ɗariƙan nan. Ce ina, an ce kullum ake yi, ni ba zan iya abin da za ya ce ai ba wani abu ba ne. Kaga in ya muri shi yana ganin sallah biyar a wuni, ya so za a yi sallah so biyar a wuni kuma a samu dama a yi kasuwanci zuwa a jima a taso, amma ba zai dame ka ba, ai duk aikin da kake yi. Nace haka ne. Ce ai wannan ba wani abu ba ne. Nace to ina zuwa koyar da karatu a gidan liman da safi, ƙarfe 10 zan taso. Daga ƙarfe 10 na ni kuma zan yi karatu zuwa 11. Bayan azahar zan je in zauna zuwa la'asar. To kaga da daddare bayan magariba ina da almajirai da nake karanta da su karatu a wajajen 12. Kaga ban da lokaci ke. Nace duk wannan ba zai hana ba, amma dai ban yarda na karɓa ba. Da yan matsa nace to mu je wajen liman abin ɗariƙa. To muka je wajen liman, liman ya san yadda ra'ayi sha'ani na yake, ina shiga cikin lamari babu sassauci. Sai ya ce min ga Fatahun Rabbani, littafi ne na ɗariƙa, ka je ka yi nazari ka ga sharuɗin da ke ciki, in kaga za ka iya to, ba za ka iya ba shi kenan. A cikin wannan nazarin ne sai na zo na yi ru'uya cewa ga ni a cikin jama'a ana zikiri tare da ni, mutane ba iyaka. Sai na kira wannan malam da almanci bai kaji kaji abu na ce mu je wajen liman. Muka je muka wurin liman, liman ce kai iyali na ba su da lafiya, suna asibiti, banda kwanciyar hankali, ka je sai sun dawo, sun samu lafiya sun dawo. Ina kyautata zaton liman ya nemi wannan ne saboda ya yi tadribi na ya goge ne, ya tabbatar cewa abin da gaske ne. To ranar Laraba wayo garin Alhamis, sai na yi ru'uya cewa Na biyun shine na ru'ya cewa na samu kaina a wani gida, duk mutane a cikin fararen tufafi, ana zikiri, ba mai kallon wani, ba mai sauraron wani. In ka shiga wannan ɗakin haka ne, duk gidan, ɗakunan gidan cike. Shi ne da gari waye muka je wajen lima, ya ce matarsa na asibiti. To na ƙarshen shine na yi ru'ya cewa gashi na yi tafiya, mun je wani gari da mutane da yawa, sabon gida ne, an gama komai amma duk ba shimfiɗa, kowa na ƙoƙari ya kama ɗaki, wannan ya gudu ya je nan, wani sai da je na samu ɗaki an sa darduma, an cika shi da darduma. Kawai sai na zauna a gurin, ina zama kawai sai wani ya zo ce min, kai me kake a nan? Baka ga yadda ana ake neman, kowa na neman ɗaki ba, ni ma na kama wannan ɗakin ne. To ai wannan ɗakin Shehu Ibrahim ne. To alhamdulillah. To shine wayuwar gari muka je limamin Juma'a, Shehu Malam Isa, ya bani ɗariƙar Shehu Tijani, takardar ma tana nan a tare da ni. To a wannan lokacin yadda zan fito in dinga yin wazifa tare da mutane, saboda duk almajiran nawa ba sa karanta ɗariƙa, kuma abin yana da zafi sosai. Izala tana kaɗawa, tana tashi. To ni abin da na ɗoka a wannan lokacin, wata aya ce ta Alƙur'ani na ɗoka, ina jiran bari in jira in ga yadda rafin zai kasance. Kamar da Ƙur'ani yake cewa anzala minas sama'i ma'an fasala tawdiyatun bi qadariha fata mala saydu zabadan rabiya wa mimma tuqidina alayhi fi an-nar ibtiga ahliyatin aw mata'i zabadun mislu kazalika yadribu Allahu haqqa wal batil fa amma zabadu fa yazhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard kazalika yadribu Allahu al-amsal. Misalin ƙarya da gaskiya kamar lokacin da ruwa ke sauka, ruwan sama, aka zuba ruwan sama, za ga kowane rafi ya ɗeba ruwa a kai ma babban rafin. To idan ruwa ya haɗu a babban rafi fa, to ko ka iya ruwa kar ka shiga, domin in ka shiga ba za ka fita inda kake so ba in ka yi sa'a. Amma da za ka yi haƙuri ka ɗan natsa, bayan awa 2 ruwan sai su tafi na wannan ƙaryar, sai ya zama to ruwan asali su suna nan, sai ka tsallaka ba ka cikin kwanciyar hankali. Wai ina jiran sai an ce wani lokacin ruwan wannan guguwa ta tafi sannan in ga ina ne zan. To wannan shine ya kawo ne ta har Allah ya kawo wannan da kama wannan ɗakin na Shehu Ibrahim. Gare waye muka je liman ya bani ɗariƙa. Da na san cewa wannan karatun namu zai ko wannan tarihin zai biyo ta nan, da na yi muku da salsalar za ku ganta. To ba na zuwa ana wazifa tare da ni, la'akari da duk almajiran da nake karantarwa ba sa so, kuma ba 'yan ɗariƙan ba ne a wani lokacin, abin ba ƙarfi. A ƙarshe sai na fara zuwa dai ana wazifa a wani masallaci nan kusa da mu, masallacin gidan Sarkin Fawa Alhaji Madalla. Su ma nan suka ce to na zo ne domin karɓi musulmanci masallaci. Don haka suka ɗora maganganu, da maganganu suka yi yawa. Akwai wani malami babarbare tare da masu gidajen mu, Alhaji Sale da Alhaji Bala Sifili, surukaina ne. Sai ce me yasa ba za a fitar da wannan motar? An yi wa wani mota wani gidan kwano haka, an sa wata mota Mercedes, ce a fitar da ita a daɗe wurin mu dinga yin sallah wurin muna wazifa mana. To nan ni kuma lokacin na riga na bushe, da riƙa ta riga ta shige ni, kuma ba na shakka komai. Sai na ce to a sa lasifika. Aka sa wasu lasifikoki masu ƙarfi, aka sa su can sama. Ce saboda duk wani ɗan ɗariƙa in zai wuce hanya, tun da bakin hanya ne, in zai wuce ya ji ana wazifa ba sai ya tambaya ba, ya zo ya gani. Saboda mu ne farkon wanda suka fara sa lasifika ana wazifa a garin Suleja, wanda har gobe ma haka ake yi.
Na'am, akramakallahu. Ko za a iya tuna shekaran da aka koma gida bayan fitowa ta farko?
Gida ta farko na farko, a lokacin da na koma gida na farko
Kafin ku fito Sokoto.
Kafin in fito Sokoto ba zan iya tunawa ba.
To za a iya tuna shekaran da aka zo Sokoto?
Shekarar da aka zo Sokoto zan iya tunawa. Shekarar da na zo Sokoto, shekarar da aka yi kamfe na ƙarshe da gare shi zaɓen Shagari. Ran da na zo ran Asabar, ran na aka yi kamfe na ƙarshe na zaɓen Shagari, daga gare shi aka shiga satuttukan zaɓe. Wannan shi ne.
Ko da yake a baya duka ba ku yi bayani ba, ɓangaren karatun zamani fa ko?
To wannan fanan ne damuwar take. Karatun zamani tun da nake a duniya har yau ɗin nan ban taɓa shiga aji ba, ko na firamare ko na islamiyya ko na boko ko na islamiyya, duk karatu na a gida Nake yi a gaban malamai, in sa littafi ana karanta kamar da ake karatun zaure ɗin nan. Wannan ka tunatar da ni a albarkar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Na taɓa zuwa aikin haji nan makara, ban je Mina da wuri ba, babu tanti. Na zo ina neman, sai na samu tanti bai wuce kaman zaman mutum 20 haka ba. Sai na kama na zauna, ba kowa a wurin. Ina nan kawai sai ga su ɗan boko. Tun daga nan Abuja nake shakka su waɗannan 'yan boko, ba na so in kusance su ba. Ashe akwai alherin zamana tare da su. Sai suka zo su ma a rigima suna neman masauki, suka gani ni kaɗai a tanti, kawai suka sa tabarmin suka abin nan. Ƙarshe dai sai sallah azhar ta yi, suka ce to zo ka ba mu sallah. Ce ni ba na ba da sallah, saboda yadda na hankalce su ina ganin kaman cewa su 'yan izala ne. A ƙarshe aka samu wani malami, Malam Sa'idu, mutumin Zaria Tudun Wada, Allah ya ƙara masa rahama. Ko babban makaranta ne ake kiran gidan nasu ko sai ya zo ya ba da sallah. Yana ba da sallah sai ya ce in zo yi nasiha. Sai ce ai ka'idan nan wurin duk mutumin da ya ba da sallah a nan shi zai yi nasiha, don me ka ba da sallah kace kuma yi nasiha? Sai suka yi gaba ɗaya suka to ka zaɓa ɗaya, ko ka dinga ba da sallah shi ya yi nasiha, ko kuma ka zaɓa ka yi nasiha shi ya dinga ba da sallah. Sai ce na zaɓi yi nasiha. A lokacin kuma alhamdulillahi muna tare da Maulana Shehul Islam, madadin Shehu, sai ya shigo. Ni da kaina na san abin da hankalin su yake kama ya fi ƙarfin abin da ni nake faɗa. Saboda haka muna cikin wannan nasihar, cikin hikimar Allah an natsu, tantinmu ya cika, hanya ma da ke tsakanin tantinmu da tantin da ke tsallake mu ta cika. Wani mutum ne ta kutsowa ana tsaye da shi, sako da zai zo ya faɗa, aka ce to ka faɗa daga can babu, aka yi ta dai ya matsa, sai da ya shigo ya ce mata suka aiko shi cewa mai nasiha ne ya daga murya, ba sa ji abin da ake faɗa duka, ko kuma a yi musu alƙawali in an gama za a zo a yi musu nasiha. Sai ni ce na da daga muryar. Haka muka yi, aka yi azahar, aka yi la'asar, aka yi nasiha. Bayan magariba akwai wani malami, ban san a lokacin Jega ne, Jega ne BC a wani lokaci, har shi ma Jega ma yana gurin. Sai wani malami ya shigo daga university na Kano, ya yi maganganu da yawa, ya yi maganganu da yawa, duk ya rurusa mana addinin. Hajjin ma an kai maganganu sa ma sai a waye gari ba mai hajjin. Da ya tafi sallar isha ta zo, ya fita abinsa, ba a yi sallar isha da shi ba. Sai na tashi na dora akan maganar da ya yi duk a hankali, ba ambace shi ba, ba ambace abin da ya faɗa ba, duk na bi abin ɗaya ɗaya da himmar Shehu Ibrahim, duk Allah ya walwala abin. To bayan wannan can wani lokaci sai shi Farfesa Abdulrashid, yana nan da ransa, wanda yake shugaban jami'o'in nan na Najeriya yanzu, an san Farfesa Abdulrashid. Sai ya zo ya same ni, ce aka kalla ina so maka tambaya. Na ce bismillah. Ce kayi a Jami'atu Ummul Qura a nan Makka? Ce a bayan Jami'atu Ummul Qura ba. To kayi Jami'atu Islamiyya kenan a Madina? Na ce a bayan Jami'atu Islamiyya ba. To kenan a Misra kai? A na ce a bayan a Misra ba. Ce to na gane, yanzu a Maiduguri kai, dan na san baka zauna Kano ba. In dai Kano kai jami'ar, to lalle ne in san ka. To a Maiduguri? Ce a ni ban yi karatu a Maiduguri ba. Ina so dai in sanar da kai yanzu tun da ka matsa, tun da nake a duniya ni ban taba shiga aji ba. Shi ne ya kawo mutum a zaune a zaure bai shiga islamiyya ba, ya yi magana da harshen Larabci, ya yi hira da harshen Larabci, ba abin da ba za ka yi da Larabci. Shi wani ya kawo mutum ya zauna ya yi magana da Larabci a Najeriya tun daga farko magana sa ƙarshe, daga shi ta hannun shi Ibrahim aka samu. Za ga malami duk littafin da aka kawo zai iya gyarawa, zai iya rubuta littafi daga farko har ƙarshe, amma an kace maka magana ta minti 5 da Larabci ba zai iya ba. Daga wajen shi aka fara samun wannan a Najeriya.
Na makarantar cikin waɗanda aka yi karatu da su gaban malamai, ko za a iya tuna wasu abokan?
A da yawa kuwa. Abin da muka yi karatu da su a gaban malaman suna da yawa, saboda makarantar babbar makaranta ce. Alhamdulillahi, akwai na farko akwai Malam Abubakar Manya, yana nan a wani ƙauyen cikin Zamfara ne. Akwai Malam Muhammadu Ɗalibi, yana nan Shi ma a Gumi, shi yake kula da zawai Shehu Umar Gumi yanzu. Amma duk lokacin ba dukkan wani lokacin ba ɗariƙa muke yi ba. Akwai Malam Abubakar Dirin Daji, akwai Malam Abubakar Suru, shi ma muna abokina ne. Akwai Malam Usman Suru, abokina ne. Akwai Malam Umaru Libata, abokina ne. Akwai Malam Haduru Libata, shi ya rasu, amma shi Malam Umaru, alhamdulillah, yana cikin abubuwan da Allah ya yi min. Duk mutanen da muka zo na makaranta da su da ba sa ɗariƙa, idan suka zo suka same ni, dukkan sun zama 'yan ɗariƙa a yanzu.
Masha Allah. Akramakallah, ko za a tuna shekaran da aka dawo Suleja?
Shekarar da na dawo Suleja, shekarar da aka yi juyin mulkin Buhari. A shekarar ban iya kiyaye shekarar juyin mulkin Buhari, a wannan shekarar ne na dawo Suleja.
Kun karɓi ɗariƙa a wajen Shehu Malam Tijjani kuka ce?
A'a, Isa Toto, limamin Suleja. Eh, limamin Suleja.
Na'am, azkaru ba a wajen?
Azkaru tarbiyyati na yi a hannun Shehu Haruna Rashid a Barnawa a ta Kaduna. Sulkina ne, shine kannan mahaifin sarakuwa ta limamin Suleja, yana auren shi Malam Rajab, limamin Izon. Limamin Izon, Malam Rajab. So kaninsa ne, shine shi ma Haruna Rashid, wanda yake zaune a Barnawa a wani lokaci, a wurinsa ne azkaru tarbiyyati. Na'am.
A ɓangaren iyalai ba a ce mana komai.
Iyalai, alhamdulillahi, kamar yadda a wannan lokacin na zauna a Sulejan, na farko limamin Suleja shi Malam Isan da ya ga zaman mu ya kai kuma na dan taimaka a wajen koyar da yara, ce ai sai in zo da iyali. Na ce a'a, in na je ɗauko iyali na, iyaye na ba za su yadda ba. Ya ce to ai sai mun baka mata a nan. Na ce ai nan abin ya fi tsanani, za su ce ba zan koma gurin su ba kenan. To ala kulli halin dai, na je na koma gida, Allah ya kaddara in zo da iyalin, na zo da iyali a nan Suleja, matata ta farko. Daga nan kuma shi limamin Sulejan din sai ya bar yarsa aure, ita ce jikanyar shi limamin Izom, Malam Rajab. Babbar yarsa, to yarta ta farko ɗiyar limamin Suleja ɗin, ita ta haifi ita wannan matattawa. Daga nan kuma a nan gidan da nake, su masu gidan nawa, Alhaji Salih, shi ma ya bani yarsa a nan inda muka buɗe zawiya ta farko inda muke yanzu nan. Sai kuma daga bayan nan na zo na yi aure a Zaria, alhamdulillah.
Kenan yanzu akwai mata huɗu?
Mata guda huɗu nake da su yanzu.
'Ya'ya?
'Ya'ya 22. Inda nawa? Ɗari a to 24, kaji ga ɗaya nan daga cikin su yana gaya maka. 'Ya'ya 24, alhamdulillah. Ashe ni na tauye biyu kenan. 'Ya'ya 24, ƙwaran gaske.
Na'am, akramakallah. Ko an samu damar rubuta wasu 'yan kasidu?
Ni ba wata kasidar da na rubuta, ta mutane nake karantawa. Ban yi kasida ta Hausa ba, ban yi ta Larabci. Na yi kasida ta Larabci guda biyu, amma ban bari kowa ya san su ba. Suna nan har yanzu a cikin takarduna. Na rubuta kasidu guda biyu, amma ban bari an sani ba, ta suna nan a cikin abin nan nawa. Rubutu kuma sai dai na huɗu ba da Allah ya sa aka zo aka sami zama a wannan guri akan limancin wannan masallaci.
Na'am, akramakallah. Zawiyoyi ba akwai wasu waɗanda aka?
A zawuyoyi kan suna da yawa, ba zan ma iya lissafa su ba. Zawuyoyi suna da yawa, suna da yawa. Ko a nan cikin Suleja akwai zawuyoyi wurare daban-daban. A waɗannan 'yan uwan da nake gaya maka, almajiran abokan karatuna da suka zo suka karɓi ɗariƙa a hannuna, su ma duk sun buɗe zawuyoyi a garuruwan su, su ma sun bubbuɗe su ma a ƙarƙashin su. Zawuyoyin suna da yawa, alhamdulillah.
Na'am, akwai wani tsari da kuka fitar ne wanda ake karantar da ɗalibai?
Eh, ƙwarai. A tsarin mu dai, tsarin da mu muke a kansa ne kafin yanzu shine yara su zo, alhamdulillahi, a irin tsarin makarantun islamiyyar da ake yi nan, ina ganin mu a Suleja mu ne farkon wanda suka fara fitar da hafizan Alkur'ani. Wanda suka fara fitar da hafizan Alkur'ani, mu ne farkon da suka fara fitar da. A wannan koyarwar dai da aka saba da shi, kowane shekara za mu yi walima Saukan Ƙur'ani da mahaddatan Alƙur'ani maza da mata muna da su yanzu, wanzu ka tace Alƙur'ani. Kuma da yake zamani ya zo, abin da ya kuce mana ba za mu ya kuce ma 'ya'yanmu ba. Dukkan 'ya'yanmu suna karatun boko, suna karatun boko. Wasu ma sun karanta doktora na hanyar ta hanyar ulumul Qur'an. Kamar ina da yaro Okasha, ya karanta doktora na akan abin nan. Wasu sun gama university kamar shi wannan da yake tare da kai, wasu ma suna cikin university yanzu, wasu suna secondary, wasu suna primary, maza da mata muna da su, alhamdulillah. Wannan 'ya'yana kenan. Kuma akwai 'ya'yan mutane da yawa din da wasu ma 'ya'yan amana ne, muna tare da iyayensu sun bar duniya, 'ya'yan suna tare da mu, mun haɗa su da 'ya'yanmu, muna tafiyar da rayuwarsu ga baki ɗaya, insha Allah, da izinin Allah.
Na maka magana cikin ɗaliban da zawiya ta yaye da suka fita, ko akwai waɗansu wanda suka shahara wanda za mu samu sunayensu?
So shahara kan mu ma kan mu ba mu kai wurin shaharan ba ta kuma muna hanya ne, mu ma muna kai wajen shahara, amma dai ala kulli halin yadda dai za a zo a shahara in Allah ya so, za a zo a shahara. Don mutumin da aka ce maka ya yi makaranta, ya yi digiri, ya yi yan mini ake kiran shi ne, ya yi masters, har ya zo doktora, da yake ba aikin gwamnati ake yi ba, ta ai kaga maganar shahara tana ana hanya ne, sai an zo an samu ayyuka kamar waɗannan da wannan da wannan da ke tare da kai ɗin nan, dukkan su duk sun gama university dai, waɗannan su guda biyu ɗin nan. To suna nan dai yawa yawa suna, amma muna fatan Allah ya kawo lokacin shaharat. In Allah ya kawo akwai rabon a shaharar sai a haka, in babu dai ya zama to ibn an yi saboda Allah kuma Allah ya karɓa.
Ba mu san wani buri akan makalla yake da shi game da tafiyar ta ɗariƙa.
Ai gurin da nake da shi a tafiyar ɗariƙa shine in ga cewa rayuwata ta canza ga yadda ni na tafo da ita. Da zamanto akwai makarantun ne da suka haɗa karatun zamani da karatun addini, da haka muka sa yaranmu makaranta domin su zo su, ba mu sa su makaranta don su zo su yi aikin gwamnati ba, sai don su ga cewa mun assasa makaranta. Kamar da na je yanzu a Suru, ina da fili na nan mai yawa, na kewaye shi, za mu gina makaranta a gurin. A nan Suleja ma muna da wurare daban-daban inda duka gurin mu cewa mun assasa makarantun ne a gurin wanda kowane irin karatu na ilimi na zamani da na addini za a ga karantar da shi a waɗannan wurare. Muna da su a nan cikin Abuja, muna da su a can Suleja, a Surun ma muna da su. Wannan gurin mu kawai muga cewa an mun raya al'umma ta hanyar ilimi. Wannan shine babban gurin da muke da shi. Ina gaya ma yara kullum ban da buƙatar wani mutum ya yi min wani abu a duniya face in ga cewa ya kula da makaranta, ya an raya ta ta hanyar ilimi. Ban da wani gurin da ya wuce wannan a rayuwata, alhamdulillah.
A rayuwa akwai abubuwa da suke faruwa, akan samu na farin cikin da zai yi wahala amince da shi. Sun ko akan
Kai, waɗannan abubuwan farin ciki suna da yawa, suna da yawa. Abubuwan farin ciki suna da yawan gaske. Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya bani salsala wa ma'ana muƙaddamanci na mutum 50. Daga baya zai bani idlaki, amma kafin nan da yake ni ban san cewa ana ba da wannan batu, an bani da yawa kafin wannan lokacin. Halifa Sheikh Ahmad Tijani Iyas ya zo maraka shi a Jos. A Jos ya rubuta min salsala cewa ya bani idlaki kuma ya sanya ni in zama halifan Shehu a Suleja da kewaye. Bayan ya ba makaddaman da suke a Suleja lokacin ya rubuta ya bani cewa sun nema, suna neman idlaki, ya sa hannu ya bani ce in kawo musu. So sai ya ɗauko nawa ya ce wannan kaga wannan ba photocopy ba, ya sa hannu na sun yaka halifan Shehu. To babban abun shine bayan 'yan shekaru kaɗan kuma sai a nan Abuja kuma ya sake rubutawa cewa na sanya ka halifan Shehu a Abuja da kewaye. Har ma wannan ya rubuta shi a cikin littafinsa Alaƙatu Sheikh bin Nigeria. Saboda haka wannan daga cikin abin da nake jin daɗinsa, nake alfahari da shi, cewa halifan Shehu Ya ce ya sanya ni in zama halifan Shehu a Abuja. Wannan abu ne mai faranta rai wanda nake jin daɗin su, nake alfahari da shi. Amma kamar yadda na faɗa, Shehu Tijjani Shehu Hadi ya gaya min cewa duk wata ijaza da nake da a wajen wani kowane shehi, yana so in ya zo Abuja in kawo masa ita. To da na zo, ya zo ya sauka a Sheraton, na je na kai masa, ya ɗauka wannan ya duba, ya ɗauka wannan ya duba, ya ɗauka wannan ya duba. Da ya kawo ga ta Shehu Tijjani, kawai sai ya sa a goshinsa, ya sa a ƙirjinsa, ya ce ba wani mutum da zai maka saman wannan a duniya yau a bayan ƙasa. Ce da abin da na so yi da kai kenan. To amma kuma an riga an ƙarshe dai wata rana sai da ya zo ya same ni, shi cewa inda mazaje suka sa hannunsu, ni ma kamata in sa hannuna a cikin, saboda ka gatawa ijaza ka hada da sauran waɗanda ke hannunka. Wannan ina jin daɗinsa, ina gode wa Allah a kansa. In abin ake abin da za a yi alfahari ne, to ya kamata abin da zan yi alfahari da shi. Ina godiya a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala da dukkan su, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba mu albarkar su. Bayan na karɓi ɗariƙa, ba na shiga cikin mutane ina karantawa. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana karatu a Kaduna. Mun je wajen saukar karatun da wasu da cijawa. Wani da cijo tun da muka bar Suleja yake zagi Izala, yana tsine mata. Alhali ashe duk abin da yake ni ne yake zagi, ne yake tsinewa. Bai san cewa ni na dan dariƙa bane ba, saboda bai taɓa gani na a cikin da'ira ba. Har muka je aka gama karatu aka dawo, shi da kansa ya zo na neman, yana nan da ransa, sunansa Alhaji, ba zan so mata sunansa ba, yana nan da ransa yanzu ya zo ya ta neman afuwa cewa dan Allah ka yafe min tafiyar da muka yi, dan duk zagin da kake ina yin, wallahi ba don nake bar kai nake, ban san cewa kana dariƙa ba. Saboda alhamdulillah wannan to wannan yasa Shaidar su Bamboci alhamdulillah ya taimake ni musamman a cikin karance-karancen da yake yi na tafsiri da majalisu, na samu ci gaba da yawa. To babban abin da nake farin ciki da shi shine Shehu yana sona. Shehu Ɗahiru Bauchi yana sona kuma ya kula da ni. Wannan abin farin ciki ne wanda ba zan taɓa tuna manta wata rana na kai masa ziyara da mutane ba. Bayan na kai masa ziyara da mutane, sai ya ce in shigo. Na shigo, ya kai na kan wata katiba, ce in zauna. Na zauna. Ya ce buɗe kwanon abinci, ina tsammanin abincinsa ne. Na buɗe. Ya ce buɗe na miyar. Na buɗe. Ce daga ci, in ka ƙoshi ka zo in muku addu'a in sallame ku. Ya mi abubuwa irin waɗannan na girmamawa da yawa lokacin da muke da shi. To babban abin farin cikin da nake da shi shine halifanmu na duk duniya ga baki ɗaya, shine halifa Sheikh Ahmad Tijani Iyas, wanda Allah karɓe shi 'yan kwanakin nan. Ya kama ni riko yadda mutum yake rikon almajirin da ya yarda da shi, ya amince da shi. Ba magana tuhuma ko ba daidai ba ko cewa kayan min abin da bai kamata ba. A ƙarshen abin da nake alfahari da shi, na yi umra da shi tun daga farkon umra har wajen miƙati. Lafazin niyya umra shi ya laƙana min. Bayan na yi umra ta fi 20, amma sai yana faɗa Allahumma, Allahumma inni nawaitul umrata, nawaitul umrata wa haramtu biha, har zuwa ƙarshe. Na riƙa shi haka muke zuwa har muka shiga Makka, har muka yi sa'ayi, har muka yi dawafi, muka yi sa'ayi. Ko da rana kusan la'asar zai kira ni in zo in riƙo shi, mu zo harami mu yi sallar la'asar, mu yi magariba, bayan an buɗe baki mu koma gida. Wannan ina ganin abin alfahari ne a gurina. Sannan a ƙarshen rayuwarsa ni ne ƙarshen wanda ya masa ziyara da ya zauna asibiti a Morocco, kuma ni ne na ƙarshen mutumin da ya tura shi a kan keke maka je gaban Shehu Ahmad Tijani, yawa Shehu Tijani ziyara ta ƙarshe a ranar Alhamis daren Juma'a, wanda ranar Asabar na dawo gida, ranar da shi ma ya koma Ya koma Senegal. To wannan yana daga cikin abubuwan farin cikin da nake alfahari da su, nake jin daɗin su. Na yi haji da shi, hajjinsa na ƙarshe. Na ziyarce shi a lokacin da bai da lafiya, ya kai ni gaban Shehu Tijani a ziyararsa ta ƙarshe. Sannan bayan ya rasu mun yi yunƙuri da za mu je a yi jana'iza da mu, Allah bai kadara ba. Amma da na je, ‘ya'yansa suka ce sun karrara, sun tabbatar cewa idan muka zo a lokacin jana'izar nan, da ni da Malam Abdullahi Yabo da Malam Jamilu, mu ne za mu riƙe ainihin jikin Shehu wanda za a kwantar da shi a cikin kabarinsa. Wannan abin farin ciki ne, wanda abin alfahari wanda ba zan iya mantawa da shi ba. Alhamdulillah. Abin bakin ciki shi ma dai kamar yadda ka sani yana da yawa, amma dai abin da zan iya tunawa da shi ya dame ni akan magana rayuwa ta ɗariƙa, saboda alhamdulillahi Allah ya fito da ɗariƙa a wannan yankin ta hanyar zuwan mu a cikin ɗariƙa. Kamar yadda na faɗa, muke sa sibikan nan, kowa ya san cewa lallai waɗannan 'yan ɗariƙa ne, har gobe ma haka muke yi. To har ya kai wani lokaci wasu mutane a garin Suleja sun kashe mutum. Bayan sun kashe mutum suka kawo suka ajiye a ƙofar gidana, kafafun kansa ta waje, ƙafafu ta wajen cikin gida, cikin dare. Yara suka zo suka ce min ga wani ya sha giya zuwa kwanta mana ƙofar gida. Ce ku rabu da shi. Suka ce ƙarshe suka ce min gawa ce. Na zo na gani, na ce to mu koma mu bar nan, mu tafi mu shiga gida. A'a, bayan mu shiga gida, limamin zawiyan ta wata nan Suleja, Malam Usman, ya ce aka maka ka kira DPO mana ka gaya masa. Bayan sun ɗau alƙawarin cewa sun ɗauki suna jiran umarni in ba su dama su ma su ɗauki gawa su kai wani wuri. Ta ce a'a, ba za mu taɓa ba. Waɗanda suka yi wannan aiki, Allah da ya ba su dama da suka yi wannan ba a gansu ba, saboda wurin nan bai zai rabu da mutane ba. Ba inda mutane suke taro a Suleja irin wannan gurin. In dai wani ba yana sallah ba, ba wani ya je fitsari ba, ba wani yana karatu ba, ba lokacin da ba za ka samu mutum. Amma a ce an yi wannan ba wanda ya gani, Allah da ya musu wannan dama zai ba mu mafita. Sai na kira DPO, na ce masa ga abin da ya faru na zo. Ya ce to za ta mala an san mutum? Ce a ban sani ba. An kai san ko shekarun su? Ce ban sani ba. Ya ce to a rufe shi har da safe, a zo a yi rufu, a zo a ɗoka. Bayan minti 5 na sake kiran DPO, na ce ba zan bari wani abin ya waye mun gari a gida ba, saboda ban sai da ya faru ba. Sai ga DPO da kansa ya zo gurin, DPO Mamu, ina gode masa ƙwarar gaske. Ya zo ya ce a samu kyamara a ɗauki hoton gawar da yadda abin yake, a je a aji kafin gari ya waya a ɗauka. Ya turo 'yan sanda suka zo da mota suka tsaya a gurin. Gari ya waye muka je, ni da kaina na kai kaina can bayan 'yan sandan. Sha aka raba kallon zo ka zauna a nan, suka sani wani ɗaki. A kamo wannan a rubuta, a kamo wannan a rubuta, a kamo wannan a rubuta. Ba da ya ce min kala har ƙarfe 9 na safe. Sai na ce a kira manu mai dawa, ka gaya ma DPO ina so in je gida in yi ɗahara in ci abinci. Ce DPO ya ce in ka je ka dawo. Na zo gida ta aka ce in zo, ga ciyaman, ga area commander, ga DPO, ga wasu. Shi mamun sai ci gata malam ka tafi na sallame ka. Ce me ya faru? Ce ya riba statement ɗin ne ba ce ya sa maka statement karam kallah. Ce ranka da idan magana ta taso nan gaba fa, cewa an ga mutum a ƙofar gidana matacce aka tuhume ku, ya za ku yi? Sai kira wani ɗan sanda, ce ka je ka gaya maka abin da zai gaya maka ka rubuta, kuma da duk wanda aka kama a sallame shi. Ashe cikin mutanen da yake musu interview ɗin nan ya fahimci wani abu. Na je umra kawai sai ya yi min waya cewa aka rubuta mun kama wanda suka yi aikin. Wani yaro ne sunansa Ibrahim, kaji kaji abin da ya zo yana mana bayani dalla dalla suka yi kamar an buɗe BBC. Saboda haka mun kama shi mun tura shi Mina. To wannan abin ya dame ni damuwa ba kaɗan ba.
Na'am, akramakallah. Kun yi bayani a baya yadda kuka je aikin hajji tare da wasu 'yan boko a nan.
Na'am.
Da kuma yadda kuka yi umara tare da Maulana Ba mu sani ba ko za ku iya tuna adadin yawan aikin hajjin da aka yi da umara.
Shehu, na'am. Aikin hajjin da na yi yana da kamar shekara 27 in ba bana ba ban yi sallar idi a Najeriya ba.
Allahumma face akwai a hajjin akwai shekara ɗaya da bai yi aikin hajji ba, saboda Shehu Tijjani Isa ɗin ya zo, na raka shi Port. To da na raka shi Port, akwai wani mai gida na Mutawallan Adamawa Kwairan Gajada, sai ya kira ni yake ce min, ga ta malam kana ce ga ya ce to ga mu bana Allah bai rubuta maka hajji ba, ga mu cikin jirgin ƙarshe za a tashi daga nan Abuja. Shikenan ba komai. To banda wannan shekara sai dai shekara ta bani shekara 27. Saboda haka amma wannan aikin hajji kenan, amma umra kan ba zan iya lissafawa ba, domin akalla kowane shekara zan je umra sau huɗu. Zan je a Rajab, zan je Sha'aban, zan je Ramadan. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Muna gode wa Allah ƙwarar gaske. Alhamdulillah.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama lamarinsa ba wasa ne ba.